Auzu billahi samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yau ma kamar kullum za mu dan tattauna batutuwa akan abubuwan da suke dan faruwa akan al'amuran siyasa na ƙasa, wanda a matsayinmu na ƙananan 'yan siyasa kuma 'yan gwagwarmaya an buƙaci mu ce wani abu, to ya kamata mu ce wani abu haƙiƙa. Da farko, halin da muke ciki, ko in ce halin da dimokuraɗiyya take ciki, a matsayinmu na 'yan rajin kare dimokuraɗiyya, ma'ana mu a matsayinmu na 'yan siyasa, 'yan gwagwarmaya, kuma masu ta'amali da ƙungiyoyi na al'umma daban-daban, gaskiya gaba ta yi da ya kamata mu ce wani abu. Duba da irin wata duba ɗin da siyasar take a halin yanzu. Na farko, za ka ce akwai gwamnati ita kanta, ma'ana jam'iyyar APC kenan, wanda ita ma da irin rigingimun da ke cikinta. Sannan akwai irin su Labour Party, wadda ita ma akwai rigingimun da ke cikinta. Akwai irin su jam'iyyar NNPP, ita ma akwai rigingimun da ke cikinta. Akwai PDP ita kanta, wadda za a iya cewa ita ce ma kanwa uwar gamin rigingimun cikin gida a matasan jam'iyyu na yanzu da muke da su a ƙasar. Ga kuma sabon coalition da ake yi, don ba za a ce ana shirin yi ba, don har an kai daftarin an amince za a yi, ma'ana ADC, da sauran abubuwan da suka faru a SDP ko suke faruwa a SDP, da kuma by election da aka yi a wasu wurare a ƙasar nan, dukansu abin dubawa a yi magana a kai. A na farko, za mu ɗauki dimokuraɗiyya ita kanta, wadda ita ce dama central role, sai ta ce central role a cikin abin da ake yi. Dukan mu 'yan dimokuraɗiyya ne. Aha. So waɗannan abubuwan, mu ɗauki ta kanta dimokuraɗiyya, wadda ita ce central. Dai wani abu da ake kira, kowa za ka je na magana akan dimokuraɗiyya, ko da cuta yake so ya a cikin dimokuraɗiyyan zai ce dimokuraɗiyya, ko gyara yake so dai da ita zai fake. To na farko, ai ita dimokuraɗiyya wani abu ne da ke ba al'umma damar su zaɓi abin da suke so. Kuma dimokuraɗiyya wani tsari ne da ke ba shugabanni dama su ma su yi mulkin cikin nutsuwa, cikin maslaha. Ma'ana, ba za ka zama shugaba ba a tsarin dimokuraɗiyya sai in jama'ar da suka zaɓe ka su ne mafi yawa a cikin al'umman da za ka shugabanta. Kaga za ka samu nutsuwa. To amma waɗannan abubuwan da son zuciya irin na 'yan siyasar da sauran matsaloli suna son su sa ita kanta dimokuraɗiyyar da mai yin zaɓen da wanda ake zaɓa ɗin yanzu duka suna cikin taraddudi, ma'ana suna cikin damuwa. Kaga na farko, a cikin dimokuraɗiyya, a mulkin dimokuraɗiyya ne ake magana talakan da ke zaɓen a karan kansa ya yadda cewar yanzu mafi akasari abin da ya zaɓa ba shi ake bashi ba. Kaga an sa shi cikin damuwa. Shi shugaban da yake mulkin yanzu ya yadda kan cewar yana yin shugabanci ne, mafi yawan mutanen da yake shugabanta ba sa son shi ko ba sa goyon bayan abin da yake yi. Kaga shi ma wannan yana cikin wata matsala mai zaman kanta, mai zaman kanta. Saboda haka wa'innan abubuwan, both the side da masu zaɓen da waɗanda ake zaɓa ɗin, kowa ya jefa kanshi ko kuma an jefa shi cikin matsala saboda wasu son zuciya da son ra'ayi. Yanzu ka ɗauki halin da zaɓen da aka yi by election. By election ɗin nan a nan ƙasar ya fara zama haɗari, ya fara zama matsala, domin duk mutumin da za a yi by election a inda yake yankinsa, in aka ce an sa lokaci, hankalinsa ya tashi fiye da general election. Why? Abin da ya sa general election akwai baƙi da ke zuwa daga wajen ƙasashen nan da sauran ƙungiyoyi manya-manya da suke sa ido, while shi by election mafi akasari wasu mutane ne ke zuwa wanda suna tare da gwamnatin ko suna goyon bayan gwamnatin, a zuwa abin da bai dace ba a mafi akasarin gurare. Wanda wannan takura ma dimokuraɗiyya ne, karya dimokuraɗiyya ne, zaluntar dimokuraɗiyya ne, kuma zaluntar 'yan ƙasa ne. Ga by election kenan, wanda yake idan ka kalli abin, ai gwamnati inda Abu ne ake yi na gaskiya, na tsari mai kyau. Kamata a ce duk mutumin da za a yi by election a jiharsa, a matsayinka na gwamna, a nan ne za ka gane shin abin da kake wa mutane daidai ne ko ba daidai ba ne. Inda gyara yake sai ka gyara. Amma idan baka bari ba, ka yi amfani da ƙarfin mulkinka, ka ce ka ci zaɓe ƙarfi da yaji, a general election ya za ka yi? Shi ma haka za ka yi wa mutane? Me kake tunani zai faru? Amma idan kana gwamna, bari a yi zaɓen free and fair election ka gani. Idan ka ci zaɓe sai ka gane to kana kan daidai ma, saboda mutane ba mahaukata ba ne. Idan ka ga ka faɗi zaɓe, sai ka gane kujera ɗaya ce ne ko biyu ka rasa, eh to ta zama man zakaran gwajin dafi, bari in yi gyara, yanzu na gane inda matsala ta take. Kaga ba ɗauke ta haka ba. So wannan abin da ake yi bai zama dimokuraɗiyya ba. Sannan ana ta maganganu akan jam'iyyu da rigingimun haɗewar jam'iyya kaza da jam'iyya kaza, amma mu a matsayinmu na ƙananan 'yan siyasa, ko in ce a matsayinmu na matasan 'yan siyasa, abin da muke kallon wannan coalition ɗin da ake shirin yi, akwai matsaloli. Mu abin da muke gani shine coalition da suke shirin yi abu ne mai kyau. Halin da ƙasar nan take ciki da demokaradiyya, halin da jam'iyyar APC ta jefa ta a ciki, ya kamata a yi coalition mai ƙarfi, a yi team mai ƙarfi don me a yi succeeding gwamnati daga kan karaga. Muna goyon bayan haka. To amma me da yaya aka yi kuma su waye suka yi? Dukan su gogaggun 'yan siyasa ne fitattu waɗanda suke mutane ne sun yi gwamnati a lokaci daban-daban, kowa ya taka irin rawarsa. To amma menene? Kowa a jama'ar ƙasa akwai irin kallon da yake musu, dalilansu na yin wannan. In har ka ne, wasu me yasa suka fito daga jam'iyyunsu? Abin tambaya ne. Wasunsu da suka samu damar me suka yi? Abin tambaya ne. Sannan kuma a yanzu da suka ce za a haɗa ɗin, dukansu me ya haɗa su? Ka tuna fa APC ɗin nan ita ma haɗa ta aka yi. Lokacin da aka kai ƙadamin ƙasar ana ganin wata matsala na shirin faruwa, aka yanke shawara a haɗu a yi ta, kowa ya zo daga jam'iyyarsa. To a ƙarshe yanzu me ya faru? Kowa ya koma jam'iyyarsa ɗin da ya still a cikin APC ɗin, wanda hakan ya cutar da talaka. Wani mutumin kirki ne, asalin shi ɗan CPC ne, an kafa gwamnatin APC, yanzu an kore shi saboda shi ɗan CPC ne. Wani mutumin banza ne, asalin shi ɗan ACN, yanzu yana cikin gwamnatin, an bar shi saboda shi ɗan ACN. Wani kowa kaga yanzu ya koma gidansa. To yanzu sai mu tambaya anan, menene amfanin goyon bayan haɗakar APC da talaka yi shi a wurin talaka?